To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi magana akan cece-kuce ɗin da ake ta yi akan cewa ya laƙume wasu manya-manyan kuɗaɗe, inda sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take gudanar da babban bincike akan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannu mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isowa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A nan kuma za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya kalubanci sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da babban binciken da take ta gudanarwa a kan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ake cewa za a tuhumi Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan ɓatan wasu manya-manyan kuɗaɗe wanda aka ranto kuɗaɗen a gurin mutane da dama. Inda kuma za a daɗa binciken Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wannan faifan bidiyon nan dai, in ba za ku manta ba, wanda a kwanakin baya ya ta yawo a kafafen social media, wanda aka ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana zira dala a cikin aljihunsa. Inda aka shashantar da mutane da wannan batu na cewa wannan haɗi ne kawai na mutane. To dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce tabbas zai binciki wannan al'amari, don shi ma wannan batu ba za a ƙyale shi ba, yanzu sai an dawo baya. Ko da jin haka, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shi yanzu ya ƙudurin ɗamarar ci gaba da kowace amsa in suka zo masa da ita, yana da yadda zai kare kansa.